Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za ku ji cewa mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce Iran na aikata ta'addanci na tattalin arziki saboda rufe mashigar Hormuz ta hana jiragen ruwa.
A cikin shirin namu na wannan safiya za ku ji cewa Amurka da Isra'ila sun ce suna shirin shiga sabon mataki na gaba a yaƙin da suke da Iran, inda sakataren tsaron Amurka ya ce za su ƙara ƙarfin hare-haren da suke kaiwa ainin.
A yau Talata ne jam'iyyar hamayya a Najeriya ta ADC ta lashe takobin gudanar da babban taron ta Abuja duk da takaddamar shugabanci da kuma dambarwarta da hukumar zaɓen ƙasar.
Amurka kuwa ta sassauta takunkumin da ta sanya a kan man Rasha domin magance matsalar ƙarancin man da tashin farashi da yaƙin ya haifar a duniya.
Idan Allah ya
A Najeriya can a jihar Kano dambarwa ta kunno kai a majalisar dokokin jihar bayan shirin tsige mataimakin gwamnan jihar kan zargin almundahana. To sai dai anya ba wata kulalliya ba ce saboda mataimakin gwamnan ya ƙi bin gwamnan jihar a shekar da ya sauya zuwa APC.
A jamhuriyar Nijar gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na Afirka na taro kan abin da suka kira gwagwarmayar samun 'yancin kai na gaskiya.
Wannan ba mai iya kare kansa daga wannan zargi, ko siyasa ce ko ba siyasa, tunda an rabu dole wannan magana ta fito, kuma ba za ka ce babu ita ba.
Gwagwarmaya da muke yi saman abin da Turawa ganin gama ƙasashen wanda ba na kyawu ne ba, to har ƙasashen Turawa ma.
Duk abin da ake yi dama ba siyasa ake yi ba.
To wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta soki shirin da ake na kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya.
Mahukunta ko gwamnoni ko kuma 'yan siyasa.
Wannan zaɓen wayar suka faɗa kan titi haka.
Waɗannan da ma wasu rahotannin a
Wajen siyasantar da amfani da 'yan sandan wajen murƙushe abokan hamayya na siyasa, sannan kuma zai iya kawo nuna
Ne wannan za mu taka za mu
Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi gwamnatin Iran da abin da ya kira ta'addanci na tattalin arziki saboda rufe mashigar Hormuz ta hana jiragen ruwa bi.
bambanci na kabila ko kuma yanki.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar.
Ya ce shugaba Trump ya nuna kamar yadda ya ce shi ma ƙwallo ne akan wannan harka. A jiya Litinin ta fara aiwatar da Amurka ta fara aiwatar da abin da ta kira datse jiragen ruwa hana su amfani da tashoshin ruwa na Iran.
Bari mu fara da labaran Amurka da Isra'ila sun ce suna shirin shiga sabon mataki na gaba a yaƙin da suke da Iran. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce suna dab da ƙara ƙarfin hare-haren da suke kai wa Iran ɗin sosai.
Ya zargi Iran da tsilla-tsilla a lokacin tattaunawar ta ƙarshen mako, inda ya ce yana sa ran Iran ta buɗe mashigar gaba ɗaya, ita kuma a saka mata da dakatar da buɗe wuta.
Rundunar sojin Isra'ila ta kuma ce ta fara kai abin da ta kira manyan hare-hare akan cibiyoyi da kayayyaki a Tehran, babban birnin Iran ɗin.
Hakan dai ya biyo bayan gaza cimma matsaya a tattaunawar zaman lafiya ta Iran da Amurka a Pakistan.
Shugaban babbar rundunar sojin Amurka ya ce an kassara duk wani ƙarfi na amfani da ko kuma kai hari da makamai masu linzami na Iran a yanzu da kuma nan gaba.
Amma kuma duk da haka mataimakin shugaban na Amurka ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta Amurka Fox News cewa an samu wato ci gaba sosai a tattaunawar.
Admiral Brad Cooper ya kuma ce Amurka ta nutsar da jiragen sojin ruwa na Iran sama da 30.
Ana sa ran jakadan Isra'ila da Lebanon Amurka su shiga tattaunawa ta gaba da gaba a Washington a nan gaba.
To Amurka ta sassauta takunkumin da ta sanya a kan man Rasha bayan da farashin mai ya tashi a saboda yaƙin na Iran.
Wannan dai shine karan farko a cikin gwamman shekaru inda jami'ai daga ƙasashen biyu waɗanda ba su da alaƙa ta diplomasiya za su yi
Ta ce za ta bar India ta riƙa sayan man na Rasha amma wanda daman tuni yana jiragen ruwan dakon mai da ke cikin teku.
Whether this will actually make any material difference.
hakan.
Wakilin BBC ya ce ko wannan zai haifar da wani sauyi wani abu ne na daban.
Wakilar BBC ta ce hukumomin Lebanon farko na son su ga an dakatar da buɗe wuta a yaƙin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke marawa baya.
Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce an yi hakan ne domin bayar da damar ci gaba da kai mai kasuwannin duniya.
Amma kuma Isra'ila ta ce ba wannan ba wannan magana.
Ya kuma ce yana fatan India za ta ƙara yawan man da take saya daga Amurka.
Dole ne sai Hezbollah ta zubar da makamanta. Shi ma sakataren harkokin waje na Amurka Marco Rubio zai halarci tattaunawar.
Barazanar da Iran ta yi ta kai hari kan jiragen ruwa da ke bi ta zirin Hormuz ta sa jirage wato daina bin yankin inda
Hezbollah dai ta kafe cewa lalle ilalla sai Lebanon ta fice daga wannan sha'ani.
ta nan ake safarar kashi ɗaya bisa biyar na man duniya.
A jiya Litinin shugaban ƙungiyar ta Hezbollah Na'im Qasim ya ƙara jaddada matsayar ƙungiyar ta kawar da yiwuwar tattaunawa ta gaba da gaba ko kuma kai tsaye da Isra'ila.
Ƙasashen yankin tekun fasha sun ce sun daƙile hare-hare ta sama da Iran ke kai musu. Qatar ta ce ta daƙile wani harin jirgin sama mara matuki
To baya mana wajen ɓarayin Najeriya.
Wani bincike da BBC ta yi ya
da aka nufa kan sansanin sojin sama na shine
Gaba ɗaya wanda iya ke tattawa ba abin da za a yi.
yawa iri daban-daban da ke nuna yadda 'yan sandan Girka tsawon shekaru suke ɗaukar 'yanci rani aiki domin su riƙa tilastawa sauran 'yanci rani koma ta cikin kogin ƙasar da ke da iyaka da Turkiyya.
mafi girma na sojin Amurka a gabas ta tsakiya. Saudiya ma ta ce ta kakkaɓo tare da lalata makamai masu linzami guda uku da aka hari sansanin sojin sama na Yarima Sultan wanda shi ma sojin Amurka ke wajen. Haka ita ma Bahrain ta ce ta tare makamai masu linzami guda
Tilasta 'yanci rani ko 'yan gudun hijira su koma abu ne da ya karya doka ko kuma ya saɓa wa dokokin duniya.
To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC.
Shaidar da aka samu daga 'yanci rani da kuma kafofi na 'yan sanda ta nuna cewa hukumomin ƙasar ta Girka sun riƙa ɗaukar 'yan Afghanistan da Pakistan da 'yan wasu ƙasashen aikin sojan haya tun wato wajen shekara ta 2022 a birnin Everest, inda iyakar ƙasashen biyu na Girka da Turkiya take cikin kogi.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta fara kaiwa wurare da kayayyaki na Hezbollah da ke yankunan wajen kudancin Beirut hari. Daman tun da farko da Isra'ila ta umarci dubban mutane da su bar yankunan, abin da ya haifar da ɗimbin cunkoson ababen hawa yayin da jama'a ke ƙoƙarin tserewa.
Gwamnatin Girka dai bata ce komai ba dangane da buƙatar da BBC ta yi ta neman jin bahasi daga gare ta.
Wakilin BBC ya ce kusan sama da rabin birnin baki ɗaya haɗi da Dahiya, babbar tungar 'yan Hezbollah da Iran ke mara baya, na fuskantar barazana da ma ƙarin ruwan bama-bamai.
To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An kama tsohon shugaban hukumar leƙen asiri ta Brazil Alexandre Ramagem wanda ya tsere a Amurka.
Haka kuma Isra'ila ta umarci mutane a yankuna da dama na kudancin Lebanon da su ƙaura zuwa arewaci a shirin da take na kutse ta ƙasa.
Mr. Ramagem ya tsere ne daga Brazil a watan Satumba bayan da kotu ta same shi da laifin kitsa juyin mulki tare da tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro.
Hezbollah ta mayar da martani da gargaɗin 'yan Isra'ila da ke zaune a wuraren da ke da tazarar kilomita 5 daga iyakar Lebanon da su tashi daga gidajensu.
A lokacin an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 16. Kotu ta yanke masa hukunci ne tare da Mr.
Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce Amurka ta buƙaci ƙasarsa da ta taimaka wajen kawar da hare-haren da ake kaiwa yankin gabas ta tsakiya da jirage marasa matuƙa samfurin Shahid ƙira Iran.
Bolsonaro wanda yanzu haka yake zaman ɗaurin shekara 27 a gidan jarin. Sakamakon farko-farko ya nuna cewa ministan kuɗi na jamhuriyar Benin Romuald Wadagni ya yi nasara da gagarumin rinjaye a zaɓen shugaban ƙasar, inda ya samu kashi 94 cikin 100 na ƙuri'ar da aka kaɗa.
Ukraine na tsara na'urori masu arha da kuma tasiri sosai wajen kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙa na kai hari a ƙoƙarin da take na kare kanta daga ruwan bama-bamai da Rasha ke yi mata.
Such technology and experience in using it would be of great
Dama ana ganin shi zai yi nasara bayan da babbar jam'iyyar hamayya ta gaza tsayar da ɗan takara.
Wakilin BBC ya ce wannan fasaha da ƙwarewar amfani da ita za su Kasance masu amfani sosai ga ƙasashe wajen kare kansu daga hare-haren da Iran ke kaiwa a yanzu.
Kundin tsarin mulkin Ƙasar ta Benin da ya haramta wa shugaba mai ci Patrice Talon sake neman takara. A don haka ya mara baya ga Mr.
Zelensky ya yi wa ƙawayen Amurka a gabas ta tsakiya ta yin musayar na'urori, inda su kuma yake son su bashi wasu daga cikin na'urorinsu na garkuwar hare-hare ta sama waɗanda Ukraine ɗin ke buƙata.
wanda yake da damar yin wa'adi biyu na shekara bakwai bakwai. Inda farko dai ɗan takara ɗaya tilo da ya kalubalanci Mr. Wadagni, Paul Hounkpè, ya amsa cewa ya sha kaye bayan da ya ga yadda sakamakon ke kasancewa.
To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotannin da muke kamar yadda aka ji a labaran duniya, Amurka ta ce ta ba India wa'adin wata ɗaya da ta saye man Rasha da aka kakaba takunkumi a wani yunkuri na wadatar da man a kasuwar duniya.
To a Najeriya wasu al'ummar Fulani makiyaya a jihar Kwara sun nemi ɗaukin hukumomi kan umarnin da suka ce 'yan banga sun ba su wa'adin da ke karewa a yau Talata da su fice daga wasu garuruwa.
Ana sa ran Amurka za ta ƙara sanar da wasu sababbin matakai domin sassauta farashin ɗanyen mai a duniya. Jiragen ruwa na dakon mai da dama ne dai suka makale a mashigin Hormuz yayin da Iran ke ci gaba da barazanar kai hari kan jiragen ruwa da ke ƙoƙarin ratsawa ta Ga fassarar rahoton Nick Marsh.
To za a ji wannan gaba a cikin shirin, amma yanzu bari mu tafi batun dambarwar Amurka da wato Isra da Iran.
Farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya ya tashi da kusan kashi 20 cikin 100 tun soma yaƙin.
Inda mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi gwamnatin Iran da aikata laifukan ta'addanci bayan da ta rufe mashigar Hormuz.
Kuma tsadarsa na ci gaba da yin tasiri ga Amurkawa. Idan ya tashi zai tashi, kamar yadda Donald Trump ya bayyana lokacin da ɗan jarida ke masa tambayoyi a jiya Alhamis.
JD Vance ya bayyana hakan ne dai ga kafar yaɗa labarai ta Fox News, inda ya ce shugaba Trump ya nuna cewar shi ma ya iya salon da Iran ɗin ta ɗauka rufe mashigar ta Hormuz.
Sai dai bai dace da shugaban ba ganin yadda batun tsadar rayuwa da ƙarancin man fetur suka mamaye jawabinsa a jiya.
Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ba a san dai matakan da fadar White House za ta sanar ba a yau.
Mataimakin shugaban ƙasar na Amurka JD Vance ya ce Iran na aikata laifukan da suka shafi ta'addanci a ɓangaren tattalin arziki, inda ita ma ta bi sawunta wajen ganin cewar babu wani jirgin ruwa mallakar Iran da za ta bari shi ma ya fita daga mashigar ta Hormuz.
Amma ga alama sanarwar za ta iya kunsar wani mataki da ba kasafai Amurkar ta cika yi ba ga makomar kasuwar mai. A ɗaya ɓangaren kuma akwai wasu rahotannin da ba a tabbatar ba da ke cewa China da ke sayan kusan rabin man da take amfani da shi daga Gabas ta Tsakiya tana tattaunawa da Iran domin buɗe hanya ga jiragen ruwan da ke kai mata man fetur.
JD Vance ya nuna cewa an samu ci gaba a tattaunawar da suka yi da Iran a ƙarshen makon da ya gabata. Haka kuma ya ce yanzu ya rage ga Iran ta amince da buƙatun da Amurka ta gabatar mata.
Wannan dai na faruwa ne yayin da a yau Juma'a Isra'ila ta ce ta kai hare-hare muhimman wurare a Iran, yayin da a yau aka shiga mako ɗaya da soma yaƙin da Isra'ila ke yi tare da Amurka kan Iran.
Ya ce dole ne Iran ta zama mai cizawa da hurawa domin ganin ta amince da buƙatu masu mahimmanci da Amurka ta gabatar mata. Musamman Amurka ta sa ido da ganin cewar Iran ɗin ba za ta samar da makaman nukiliya ba.
Qatar kuma ta ce ta kakkaɓo harin jirage mara matuƙa da Iran ta kai a sansanin Amurka.
A wani labarin kuma, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta tabbatar da cewa sakataren harkokin wajenta Marco Rubio zai halarci tattaunawar da za a yi tsakanin jakadan Lebanon da na Isra'ila a Washington.
Awal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Nick Marsh. To sai kuma Najeriya, inda hukumar zaɓen ƙasar INEC ta soma zama domin bitar tsare-tsare da dokokin da suka shafi manya da zaɓukan share fage tsakanin jam'iyyun ƙasar.
Ana sa ran jakadun ƙasashen biyu dai za su gana da Rubio ɗin ne a ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Manufar tattaunawar dai shine ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a kudancin Lebanon, inda Isra'ila ke kai hare-hare kan Hezbollah, wanda ya tilasta dubban fararen hula da ke Lebanon tserewa daga gidajensu.
Hukumar ta sha alwashin tilastawa jam'iyyu bin ƙa'idojin da aka shata a sabon dokar zaɓe domin su dace da zaɓukan shekara mai zuwa 2027. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubair Ahmad.
Taron bitar na kwana 3 da hukumar zaɓen Najeriya ta shirya a jihar Akwa Ibom na zuwa ne makonni 3 da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa dokar zaɓe ta shekarar 2026 hannu,
An halaka mutum kusan 2,000 tare da jikkata mutum 6,500.
Khalifa Shehu Doka kenan da wannan rahoto.
da kuma ita hukumar zaɓen ta sake fitar da jadawalin manyan zaɓukan shekarar 2027 mai zuwa.
To yanzu kuma bari mu je batun siyasar Najeriya, inda jam'iyyar hamayya ta ADC ta lashe takobin ci gaba da gudanar da babban taron ta na ƙasa da za ta yi a yau Talata a Abuja.
Shugaban hukumar ta INEC Farfesa Joash Amupitan ya bayyana matakin bitar dokokin da tsare-tsaren da suka shafi gudanar da zaɓukan a matsayin muhimman abubuwan da suka yi daidai da sabuwar dokar zaɓe ta bana.
Duk da barazanar da mai wajen taron ya sanar da ita cewa yana fuskanta daga hukumar raya babban birnin.
Hajiya Zainab Aminu ita ce mai magana da hukumar zaɓen Najeriya.
A jiya da daddare ne dai sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta ADC Malam Bolaji Abdullahi ya wallafa a shafinsa na X cewa mai wajen taron na Rainbow ya sanar da su cewa yana fuskantar matsin lamba daga hukumar ta FCDA kan cewa za ta ƙwace lasisinsa muddin ya baiwa ADC damar yin taron a wajen.
Kullum hukumar zaɓe tana aiki na dokokin da dokokin zaɓe. Dole lokacin da aka yi kwaskwarima wa dokar zaɓe, to ita ma dole sai ta ɗan yi sauyi wa tanade-tanaden gudanar da zaɓenta saboda ya yi daidai da wa'annan dokokin zaɓe. Da zarar aka fitar da wannan sabon dokan zaɓen, ita ma hukumar zaɓe ta taho domin ta fara gudanar da wannan ayyukanta.
Tun da farko da ADC ta shirya yin taron ne a filin Eagle Square da ke tsakiyar Abuja, amma ta fasa bisa zargin ministan birnin ya hana ta, abin da ministan ya musanta da cewa bai samu takardar ADC ta neman izinin ba.
Insha Allah ana sa ran cewa dukan wani gyara da za a yi, za a yi shi kafin lokacin zaɓen.
Hakan da ya sa jam'iyyar ta fitar da takardar da ta ce ta aike ta neman izinin ɗauke da hatimin hukumar da ta
Waɗanne ɓangarori ne za a iya mayarwa hankali wajen wannan kamar sake duba waɗannan dokoki ɗin?
Akwai batu na yanayin gudanar da zaɓuka na cikin gida, akwai batu na buƙatar da aka yi na jam'iyyun siyasa su samar da rijistar masu kaɗa ƙuri'a na laformi da kuma aike shi ga hukumar zaɓe kwana 21 kafin
ce na shaidar samun takardar ne. Jam'iyyar dai za ta gudanar da taron ne kuwa duk da tarin ƙalubale na shugabanci da ya kai ta kotu da kuma takaddama tsakaninta da hukumar zaɓen Najeriya INEC, wadda ta cire shugabannin riƙon ƙwaryar jam'iyyar daga shafinta na intanet da hukumar ta amince da su. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan babban taro na ƙasa da babbar jam'iyyar adawar ta ADC ta tsara shirin gudanarwa a yau
zaɓuka na cikin gida da dai sauran muhimman batutuwa.
Hukumar ta INEC ta ce bitar za ta mayar da hankali matuƙa akan zaɓukan share fage, inda ake son a magance ta baba akan sahihancin zaɓukan da kuma kauce abubuwan da za su kawo yawan kai ƙara a kotuna bayan zaɓe.
tana ƙoƙari ne ta cike sharuɗan da kundin tsarin mulkin Najeriya ya zayyana domin gudanar da tsarin shugabanci tun daga tafarkin jihohi ya zuwa na tarayya, ciki kuwa har da zaɓar waɗanda za su jagoranci jam'iyyar da mambobin kwamitin gudanarwa da na kwamitin koli da sauransu.
Tuni dai da hukumar ta INEC ta sanar da ranakun gudanar da zaɓuka a Najeriya, inda jadawalin da ta fitar ya bayyana cewa za a gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisa a ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2027, watanni 9 kenan daga yanzu.
Wannan jam'iyyar ta yi zarge-zarge dama akan yadda ta ce hukumar zaɓen Najeriya na katsa London domin ƙoƙarin haifar mata da tarnaƙin hana ta shiga takara. Sai kuma gwamnatin Najeriya ƙarƙashin APC jam'iyyar ta ce ta yi duk mai yiwuwa domin hana ta samun wurin da za ta gudanar da babban taron ta.
Sai kuma zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokokin jihohi da zai gudana a ranar 6 ga watan Fabrairun shekarar
Faisal Kabir ɗaya ne daga masu magana a yawan jam'iyyar ta ADC.
Zuwa yanzu dai shirye-shirye ya gama kankama, idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 za a fara tantancewa delegate da za su gudanar da wannan zaɓe na shugaban jam'iyya da kuma wanda za su taimaka mai wajen gudanar da wannan jam'iyya nan da
Za a gudanar da zaɓukan share fage.
To har yau kan batun siyasar ta Najeriya, jihar Kano ta kaddama ta kaure a majalisar dokokin jihar bayan ƙaddamar da shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam kan zarge-zargen da suka hada da almundahana da kuɗin gwamnati.
Eh, wannan duba bai hana mu ba.
Zargin da yana da alaƙa da mukamin da ya riƙe na kwamishinan ƙananan hukumomi wanda aka haɗa masa da ofishinsa na mataimakin gwamna a farkon hawa mulki. Bangaren marasa rinjaye ne na majalisar dokokin jihar ɗan jam'iyyar NNPP wadda gwamna Abba Kabir ya bari zuwa APC sun watsi da matakin, suna cewa zarge-zargen ba gaskiya ba ne.
Wannan na zuwa ne bayan ADC ta watsi da matakin da INEC ta ɗauka na cire sunan David
Daga Kano ga
'Yan majalisar dokoki biyu da suka rage na jam'iyyar NNPP da basu koma jam'iyyar APC ba sun soki matakin majalisar na tsige mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Honorable Usman Abubakar Tasi'u ɗaya daga cikin 'yan majalisar ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru ya ce shi da abokinsa ba a sanar da su cewa za a yi zaman karɓar kudirin tsigewar ba. Sannan ya ce zargin da suke yi wa Comrade Gwarzo ba shi da tushe ballantana makama.
Menene tuhumar da ake wanda a ƙa'ida ya kamata shi da ya tashi shi majority leader da zai karanta ya kamata ya karanto tuhumar da ake zargin shi deputy gwamna.
Shari'a da wani ɓangare na jam'iyya.
Kamar wani jam'iyyar take da ganin
Abu ne wanda ake yin shi ba ɓoye ba
Za ku ai ne ya zai yi.
Bayan da wasu abubuwa ya faɗi wasu daga ciki.
Abin da wannan ake nunawa kamar 'yan adawar
Wato ɗan jarida suka fahimci wannan a cikin bayanansa kamar kunsashe ya kamata ya fito fili ya faɗi sai ya faɗa rana kaza da watan kaza muna zargin sa da kaza da kaza da kaza, haka yake yi.
saboda Salo da muka
Kowane mataki za ku ɗauka akan wannan al'amari?
Mun yi watsi da wannan zarge-zargen kuma da ake yi. Ni ina cikin kwamiti na FAC a majalisa. Mun tun da muka zo ba a yi auditing account ɗin jihar Kano ba.
Ai haka wannan zuga zuga kana jira motar sojoji guda biyu da gorore sun fasa su.
Zuwa 26 da muke ciki. Mu ne nan muka zo muka yi wannan auditing Amma ba mu wani almundahana a ofis ɗin ko kuma a gurin da yake aiki kamar ko higher education da kuma local government da ya ba mu samu ba.
Ba za su yi, za su iya yi. Idan har ya ga wani izinin su yi. A ce su buɗe wuta.
Umar Labaran Ɗanga wani mai bibiyar yadda siyasar jihar Kano ke tafiya ne, kuma ya yi tsokaci kan yadda yake kallon wannan dambarwa.
To wannan dambarwar daman tunan mun yi harsashe cewa wannan abin zai faru a jihar Kano na tsige dibiti gwamna.
Allah yanzu a ba
To kamar yadda suka bashi notice, abin zai ci gaba da rigima don dibiti gwamna wajibi ne tafi kotu don ya nemi kariya daga kotu ta hana tsige shi. Wannan shi zai nuna cewa za a daɗa siyasar zai ɗau zafi nan gaba, ba da wuri za su iya cin masa ba su cire shi.
Amma me yasa ka faɗi haka tunda har yanzu bai fito ya magana ba?
Dole ne duk wanda ya san siyasa da yadda siyasa take tafiya ba zai bari a ɓata masa suna ba. Dole sai ya ƙoƙarin kare kansa ya nuna a duniya wannan tuhumar da ake masa ba gaskiya ba ne.
Na tambayi shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano ko me zai ce akan zargin da ake musu cewa saboda bai koma jam'iyyar APC ba ne yasa suke ƙoƙarin tsige shi.
Idan ka ga ka an taimaki wanda ya wahala ko da ba maka ba za ka ji zafi a ranka ba.
Na jam'iyyar APC Kano suna ci gaba da kamun kafa da tallace-tallacen jan hankali daga magoya bayan mutum uku, wato Rabi'u Suleiman Dole
Kenan ta tabbata din kenan ba wannan zarge-zarge ba gaskiya ba ne, kawai kun laƙaba masa ne don ku cire shi.
waɗanda jigajigan APC suka miƙa wa gwamna Abba don ya zaɓa a cikinsu ya darje. Bangaren Sanata Barau Jibrin su ne na baya-bayan nan da suka fito suna tallata Rabi'u Suleiman Bichi ya zama mataimakin gwamnan Kano.
Babu tabbas ko majalisar ta aika wa mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam takardar da ke sanar da shi yunkurin tsige shi.
Sabo Usman na cikin masu kiraye-kirayen.
Amma shugaban masu rinjaye na majalisar Honorable Lawal Hussaini Dala ya ce an umarci a kawo majalisar ya aika masa, kuma idan har wasikar ta same shi, to Honorable Dala ya ce cikin mako 2 ya kamata ya mayar da martani akan zarge-zargen da ake masa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga
ba wai ya zaɓo wanda can suna jansa can kuma ba sa jansa ba, yana buƙatar wanda zai haɗa masa kan mutane.
Shi kuwa Ibrahim Zakari Sarina, tsohon sakataren APC Kano daga ɓangaren Honorable Kabiru Alhassan Rurum, waɗanda suka fito daga Kano ta Kudu, ya kawar da raɗe-raɗin da ake yi cewa ƙuri'a aka zaɓen mutum ukun da aka
A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan rahoton ƙungiyar Transparency International da ke cewa ƙasar ta daɗa dilmiya cikin matsalar cin hanci da rashawa a 2025.
A Najeriya har yanzu maganar kwangila wutar lantarki biliyan 128 aka sama da faɗi da su, ba wutar lantarkin, ba kuɗin, ba
To ko me hakan ke nufi? Shin yaya girman matsalar take? Ko me za a yi a shawo kan wannan lamari? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako wanda aka riga aka naɗa.
Kawai a ganin mu ne, kowa a ganin sa yana ganin wanda ya fi.
To sai a kasance da mu idan an jima a yau Juma'a
Abdullahi Umar Ganduje tare da wasu ƙungiyoyi na jam'iyyar APC.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a gwarjar ƙasa da ke birnin Kano a Najeriya, kuma yake a bakin birji da ke jamhuriyar Nijar.